Ita duniyar nan an riga an gina ta akan a gurɓace take, kai kuma kana son ta dawo maka fes fes, kuma ba zai yiwu ba. Samaniyatun tajri ala nasu kullihim, fala budda lil insani an yalqa samani, an yalqa samaniya, la budda lil insani yalqa samaniya, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Duk mai rayuwa a duniya sai ya gamu da abu takwas. Sai ya gamu da samu, sai ya gamu da rashi. Sururun, wataran sai ka gamu da farin ciki da jin daɗi da murna da fara'a da sakin fuska da walwala. Wa huzunun, wataran sai ka gamu da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa da tashin hankali da tsorata da firgita da razana da kaɗuwa da makyarkyata da ɗarɗar. Wajtima'un, wataran sai an haɗu da wanda ake so, ga 'yan uwa, ga dangi, ga aminai, ga maƙota, ga iya, ga baba, ga 'yan uwa, ga masoya, duka ana tare. Wa furqatun, wataran kuma sai a ce baba ya rasu, baba ta rasu, inna ta rasu, gwaggwa ta rasu, kaka ya rasu, na wajen uwa, na wajen uba, ta wajen uwa, ta wajen uba, mama ta rasu, baba ya rasu, 'ya'ya sun rasu, mata sun rasu, dangi sun rasu. Wannan jaraba sai an gamu da ita. Wataran ana ji ana gani za a ɗauki masoyi a yi masa wanka a kai shi kabari a binne shi. Wa usurun, wataran za a samu kai a cikin kunci, a rasa, ko ana da shi a kasa sarrafa shi, ko a kasa samu. Usurun wa yusurun, wataran kuma a samu yalwa, a samu jin daɗi. Summa suqumun wa afiya, wataran kuma a wayi gari ga abincin amma ba za a iya ci ba saboda rashin lafiya, rashin lafiya da ciwo da larura. Duka waɗannan abubuwa ne na jarrabawa da Allah ya kaddara za a samu mutum.